Lafiya naga ka shiga cikin damuwa haka?
Wannan tafiyan da ke gabanmu, daga na tuno tafiyar gaba ɗaya sai in ji hankali na ya tashi. Ki duba yanayin da yake ciki. Ga kayan yara ƙanana, ba ƙaramar ɗawainiya ba ce.
Ɗazu nake ganin kamfanin jirgin sama na Binani Iyalan.
Kamfanonin jiragen nan ba sa ba fasinjojinsu kulawa.
Binani Iyalan suna da tsari wajen kula da masu tafiya da iyalansu, wajen ɗaukan yara da masu buƙata na musamman da sauran masu lalurori.
Ta yaya za mu samu damar siyan tikitin Binani Iyalai?
Da wayarka kaɗai za ka yi amfani, za ka shiga website ɗinsu, za ka sa www.binaniair.com. A nan ne za ka yi booking ba tare da ɓata lokaci ba.
Abba, mu ma ɗin za mu hau jirgin Binani.
Kwarai kuwa. Binani Air, fly better.
Tarkon sirri, tarkon sirri.
Ka. Subhanallah. Jigida nan tarkuce nan abun nan nan abun nan. Duk lokacin da Allah ya jarabci mutum ya auri ƙazamar mace, ƙazamar mace ne, Allah ya kyauta. Saratu, Allah ya shirye ki.
Rayyanu, Rayyanu, magana nake maka kuma zaka fita.
Ah, Saratu, me kuma ya rage? Ba na baki kuɗin cefanen ki ba?
Eh, daman kuɗin atamfan nan ne da na ɗauka, kuma Umma yau za ta zo karɓan kuɗin.
Amma Saratu, sau nawa zan faɗa miki cewa ban da kuɗi? Ki ɗauki atamfan Umma ki mayar mata atamfanta. Ban da kuɗin da zan sai miki atamfa. Kina ganin kuɗin cefane ma da ƙyar nake samu na baki.
Haba Rayyanu, yaushe rabon da kamun ɗinki a gidan nan? Anya kai ne kuwa? A da fa idan na ce ina son abu, ɗauka kawai nake yi ka biya. Saɓanin yanzu.
Alhamdulillah Saratu, da kika gane da da yanzu akwai bambanci. Saratu, ba ni na sauya ba, rayuwa ce ta canza. Ya kamata ki fahimci haka. Kina ganin kuɗin cefanen ma da ƙyar nake kalatowa nake samu ake cefanen abin da za a ci a gidan nan. Haba Saratu, ke kanki fa kin san kimanin wata 8 ban da sana'ar yi. Ba abin da nake sai na fita ne na bubbuga na samu na cefane ma da ya nake samu a yi cefane a gidan nan. Haba Saratu, ki tausaya mun mana.
A'a, wallahi ni ban saba da irin wannan rayuwar a gidanmu ba. Kuma kai ka fi kowa sanin haka. Ni wallahi ba zan iya maida atamfan nan ba. Kar ka manta fa surukarka ce fa.
To naji, tunda ɗaukan kaya a mayar wa surukai ke a wajenki abin kunya ne, to ni ba abin kunya bane a wajena. Wallahi ki ɗau atamfan Umma ki mayar mata, banda kuɗin da zan baki. Sa'an nan ke da kike maganar abin kunya, in maganar abin kunya ne, ga abin kunya ne, jibi gidanki sai ka ce bola. Ke ba kya jin kunyar wani bako ya shigo gidan ya ga yanayin gidan yadda yake? Ba shara, ba wanke-wanke, bale wanki.
Ba Saratu.
A'a, wallahi ba za ta yiwu ba. A hakan ma wai dan ma ban faɗa maka cewa atamfuna yin guda biyu na ɗauka ba kenan?
Saratu, ba guda biyu ba, ki ɗau 10. Dan Allah ki ɗau 10. Ni babu ruwana, na faɗa miki kuma.
Wallahi ba zan mayar ba. Wai dan ma haka ban ce maka guda biyu na ɗauka ba kenan? To ka je ka da zaka zo ka same ni a cikin gidan nan. Magana ƙazanta kuma da kake yi, a haka ka ganni ka ce kana so na ka auro ni. Dan haka wanke wanken ma yau ma ba zan yi ba ma. Za kuma ka da ka zo ka same ni.
Oh, Allah, ni kuma irin jarrabawa ta kenan. Cikin gida babu daɗi, wajen ma babu daɗi. ‘Yar motar da nake tuƙawa, Allah ya jarabce ni yau kimanin watanni nawa babu ita. Abinda mutum zai ci in ya fita ma da ƙyar yake samu. Allah sarki Laila, na tabbata da ita na aura, da ba haka ba. Baiwar Allah, ga ta mace iya mace malam, ga tsafta. Sakatariya, barka da fitowa. Har kin ƙaraso kenan.
Eh, yanzu ƙarasowa ta. Har yanzu dai kana nan kana faman goge-gogen nan naka ko?
To ya za a yi? Ai ni a rayuwata ban son na ga abu da datti komai ƙanƙantarsa.
Gaskiya ne. Kowa a kamfanin nan ya san ka da ɗabi'ar tsafta. Shi yasa kowa yake kwatance da kai.
Haba sakatariya, kamar dai yadda ake kwatancen ki ba? Ai duk san ƙyale-ƙyale na ban kai ki ba.
Gaskiya haka ne, ni ma ina son tsafta sosai. Shi yasa nake addu'a kullum Allah i bani miji mai tsafta kamar kai.
Allah sakatariya? To amin, ni ma zan ci gaba da taya ki da addu'a. Allah ya cika miki wannan burin naki.
Amin ya Allah. Ka gani, bari in shiga daga ciki saboda yau ina da aiki sosai.
To, Allah ya taimaka Laila, agogo sarkin aiki.
Kai dai wallahi ka fiye zolaya. Me kuma na agogo sarkin aiki? Ka bar ni kawai a iya Laila ta sakatariya yafi.
Babu batun zolaya Laila, duk abin da na faɗa a kanki gaskiya ne.
Kaga, ni bari in shiga daga ciki saboda idan na biye maka za mu wuni a nan, saboda na ga kana da magana a bakinka.
To a fito lafiya. Kai, da kin san irin san da nake miki Laila, da baki wannan addu'ar ba. Domin Allah ya jima da karɓar addu'arki. Ina ganin lokaci yayi da ya kamata na gwada sa'ata. Kada na bari zurfin ciki ya sa na rasa Laila. Anya, Laila za ta yarda da soyayya ta kuwa? Ina matsayin direba, ba ta fi ƙarfi na ba kuwa. To amma a rashin tayi akan bar arha. Zan jarraba na gani. Anya, in faɗa mata ko kar in faɗa mata ne? Kawai in ta fito in faɗa mata duk ma abin da zai faru ya faru.
Maraya, lafiya har iwar haka baka tafi gida ba?
Wato, sakatariya, aiki nake jira.
Ni kuma? Me ya faru?
Lafiya ƙalau sai alheri.
Ina jin ka.
Wallahi. Eh, dama wallahi akwai ɗan magana da nake son na faɗa miki. Eh, tun kwanakin baya, wato ta jima tana kai kawo a cikin zuciyata. Eh, shine wallahi dama.
Ka faɗa mana, ina jin ka, ina sauraron ka.
Wato, Laila, ba zan ɓoye miki ba. Na jima ina dakon soyayyarki a cikin zuciyata. Sai dai ban sani ba Laila, ko Ko za ki amince ki karɓi soyayyata? Ina son ki, Laila. So na aure ba na wasa ba. Ki taimaka ki karɓi soyayyata, Laila.
Ai duk wanda ya ce yana son ka, ya gama maka komai. Amma wannan abun ba ƙaramar abu ba ne. Ka bani lokaci zan yi tunani tukunna a kai.
Babu damuwa, Laila. Na baki duk lokacin da kike ganin ya dace. Zan jira ki. Babban fata na shine amsata ta dawo da kalmar eh.
Kar ka damu.
Yau kwana 9 kenan cur ina ƙidayawa. Amma har yanzu Laila bata bani amsata ba. Wannan shi yake tabbatar min da cewa Laila ba ta sona.
Rayan, tunanin me kake yi haka? Ka yi zugum kamar wanda yake jiran hukuncin shari'a a kotu.
Laila, kusan hakan ne, tunda ni ma sakamakon nawa hukuncin nake jira.
Daga wani kotu kenan? Allah ya sa dai ba tunanina kake yi ba.
Wallahi kamar kin san abin da ke cikin zuciyata, Laila. Ai tunaninki ya jima da zamewa abokin numfashina da bugun zuciyata, domin ko kullum tare suke aiki.
Na daɗe da fahimtar haka, Rayan ɗina.
Me kika ce? Laila, kamar ji ne fa kin ce Rayyan ɗinki ko? Laila, ko dai kunnuwana ne? Kina nufin Laila kin amince da soyayyata? Alhamdulillah, Laila ta amince, Laila ta zama tawa. Yes! Laila, yau kimanin watan mu 2 kenan da fahimtar juna. Kuma tun farko da muka haɗu da ke, na faɗa miki cewa ni fa ba da wasa na zo ba. Babu kuma yaudara a cikin al'amarina, maganar aure ce ta kawo ni. Ina ganin in babu damuwa, ya kamata ki gabatar da ni a wajen iyayenki domin su san ni. Kin ga ko gidanku fa baki taɓa bani dama na je ba. Kullum a nan kamfanin muke haɗuwa, mu yi hira, a nan kuma za mu rabu.
Kar ka damu Rayan, ka ɗan bani lokaci, insha Allahu zan gabatar da kai. Amma ka sani cewa ni marainiya ce. Iyayena sun daɗe da rasuwa. A yanzu haka a hannun yar mahaifiyata nake.
Ayya, Allah ya ji kansu da rahama. Allah ya sa aljanna ce makoma.
Amin Rayyanuna.
Har kin sa na ji daɗi, Lailata. Allah dai ya cika mana wannan burin namu.
Amin summa amin.
Kai, kai. Hello? Moses ɗan Nefa? Ha ba kai kuma. Kai wai me yasa kake haka ne fi sabilillahi? Tunda muke ni da kai mun taɓa samun wannan matsalar ne? Yanayi ne na wajen aiki, har yanzu ba a ban salari na ba. Dan Allah kar ka yanke mun wuta. Ka bari ana biya na ƙarshen wata, wallahi zan baka kuɗinka. Haba Moses, ba mu taɓa samun wannan jinkirin da kai haka ba fa. Haba ko kai fa? To na gode. Wallahi wani ɗan iskan ɗan nefa ne a unguwarmu. Ana ce mishi Moses. Rashin mutunci yake wa mutanen unguwan nan.
Allah sarki, kar ka damu, Allah ya bada ikon biya.
Amin, amin mata ta gari, na gode.
Malam Rayyanu.
Na'am malam mai gadi.
Yawwa, barka dai.
Sannu sannu, dama akwai saƙo da aka bani in baka.
Saƙo kuma?
Wallahi sakatariya ne ta kawo. Ta ce in baka gashi. Eh. Wallahi ai da ke ka san an mata transfer zuwa Abuja, ta koma headquarter da aiki.
Transfer kuma?
Eh.
To yaushe hakan ta faru?
Ah, Malam Rayyanu, kana so ka ce min bata faɗa maka ba kenan?
Wallahi bata faɗa min ba. Yanzu kana nufin cewa har ta tafi kenan?
To wallahi da sassafen nan ta zo, ina ganin 7 bata yi ba. Ta zo ta bani wasiƙar ta ce in baka. Ita ta wuce ta Abuja. Ai ina ga yanzu ta isa mararrabar jama'a ma.
To shikenan, ba damuwa mai gadi, na gode sosai.
Assalam Rayyan, na san za ka ji ba daɗi game da samun sauyin wajen aiki da na yi. Duk da cewa na san kana ƙaunar ci gabana a matsayinka na masoyina. Ka yi haƙuri da na zaɓi gina gobena sama da soyayyarmu. Ka sani rayuwata cike take da ƙalubale, musamman na talauci. Don haka irin wannan damar ba za ta zo min na ƙi karɓarta ba. Ka yi haƙuri, ka manta da ni kuma ka yafe mini. Sannan don Allah kar ka yi ƙoƙarin nema na. Sai wata rana, Rayyan.
Haba Laila, ya za ki min haka? Sai da kika amince da soyayyata, sannan kuma lokaci ɗaya ki zo ki tafi ki banni. Ta wani ɓangaren kin fi ni gaskiya Laila. Bai kamata ki samu irin wannan damar ba a ce kin bari ta wuce ki. Kuma tun farko ai ni ba ajinki ba ne, ina matsayin direba. Amma ina Laila, ba zan taɓa daina son ki a rayuwata ba.
Tarkon sihiri, tarkon sihiri, waza ya tausaya mini, na shiga damuwa, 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 na shiga.
Malam Rayyanu, lafiya kuwa na ganka cikin damuwa? Ko kai ma transfer aka yi ma?
To mai gadi, ni ba gara a min transfer da irin wannan abin da ya same ni ba. Sai da na gama shirya rayuwata da Laila, a ce kuma ta tafi ta bar ni.
Allah sarki. Malam Rayyanu, na fahimci duka maganganunka, amma ina so ka sani, komai muƙaddari ne daga Allah. In Allah ya rubuta cewa Laila matarka ce, duk inda ta je za ta dawo ku haɗu. In kuma ba rabonka ba ne Malam Rayyanu, ina so ka yi tawakkali ka ɗauki ƙaddara. Eh.
Hakan, amma ina son ka sani mai gadi, ba zan taɓa daina son Laila a rayuwata ba. Amma na gode da wannan shawara da ka ba. Na gode. Laila baiwar Allah, ka duba duk tsawon lokacin nan da muka ɗauka ba na tare da ita, amma a kullum ji nake soyayyarta sabuwa fil a cikin raina. To.
Hello Rayanu.
Na'am abokina.
Ya aka ya gida ya rayuwa?
Wallahi abokina, rayuwa sai godiya, alhamdulillah.
Ni kan Rayanu, ka samu mota ne ko har yanzu kana ƙasa ne?
Wallahi abokina, har yanzu ba mota, yadda dai ka sani ina nan kawai sai dai na fita na bubbuga na ga abin da Allah zai.
Ok, dama akwai wata gyatuma ne idan za ka lallaɓa da ita.
To.
Yanzu abin da nake so da kai, idan ka ga babu matsala, Shikenan.
Haba abokina, wanda ya faɗa ruwa ko takwabi ka miƙa mai ai kai kamawa zai yi. Wallahi in an yi haka an taimake ni.
Shikenan, zan musu magana. Sai dai fa motar ta wata mata ne, amma gaskiya tana da matsala.
Wallahi zan iya. Dan Allah a taimaka min, kai musu magana, ni na amince da duk dokar da za su sa. Wallahi na gaji da wannan zaman, ina so zan karɓa zan yi.
Ba damuwa Rayyanu. In dai zaka iya din, insha Allahu zan musu magana. Zaka ji duk yanda muka yi daga nan zuwa dare in Allah ya so yadda zan kira ka.
To na gode, na gode abokina, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare. Na gode. Kai, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, Allah, Allah ka nuna min ranar da Saratu za ta koyi tsafta a rayuwarta.
Ya na ji kana magana? Kai da waye kake magana?
A'a, maganar ciki ce ta fito fili.
To idan ma ƙorafi kake yi, sai dai ka ƙara ƙorafinka kai kaɗai don kai kaɗai ta shafa.
Wai ma ba haka ba. Ya maganar abinci, don wallahi da yunwa na dawo gidan nan, ina fatan kin kammala.
Na gama. Gashi can a kusa da kai ka ɗauka.
Me zan gani? Garin kwaki fa nake gani. Kina nufin wannan shine abin da zan ci da rana?
Eh mana, eh abin da za a iya sarrafawa da kuɗin da ka bayar kenan.
Haba Saratu, wannan wani irin walakanci ne? Kina nufin kuɗin cefanen da na bayar shine kika jiƙa garin kwaki da shi? To wallahi talaucin mu bai kai haka ba. Ina laifin ko alabo ki saya ki jefa ɗan wake da mai a ci a gidan nan.
Na sai albo fa ka ce. Da wani kuɗin zan siya yaji da mai? Kai da ka fita ko kuɗin gawayi baka bani ba? Kaga, in za ka sha garin nan ka sha, idan kuma ba za ka sha ba, ka ajiye min anjima idan almajirai suka zo zan ba su.
Oke? Wato haka kika ce Saratu?
To me kake so in ce Rayyanu?
To shikenan. Ba damuwa, insha Allah wannan walakancin da kike mun a cikin gidan nan ya zo ƙarshe. A'a. Saratu, ya za a yi garin ma ko suga babu a ciki?
Da ka fita ka ba da kuɗin sigan ne? Na ga baka ba da ko sisi na sigan ba, wannan ma da na saka maka ma ai na yi ƙoƙari.
Ba ma wannan ba. Dama ina son na sanar da ke, ɗazu akwai wani tsohon abokina mai suna Sahabi. So ya kira ni mun yi magana da shi. Akwai motar wata baiwar Allah. Mun ma yi magana mun gama, an bani motar zan ci gaba da tuƙi na. Wannan yanayi da muke ciki na jarabawa ya zo ƙarshe da yardar Allah.
A'a, tsaya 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 tsaya. Da gaske kake don Allah? Ni fa bana son wasa fa, da gaske magana da kake gaya mun?
Wallahi da gaske an gama magana.
To tsaya ina zuwa. Ajiye garin ina zuwa.
Me kuma to me ba mu saba wasa da Saratu. A'a Saratu, ni da ka ta gara fa ki bani wannan tunda da ɗan siga a ciki da isha. Wata tsiyar kika sake. Saratu. To wani ke ganin miyar taushe. Wai dama akwai wannan abinci mai rai da lafiya Saratu, kika banda nake ta ɗiban gari. Haba Saratu.
Kai dai ka ci. In gobe ka fita aiki, ka biya ni kuɗin abinci na da na kashe, kuma ka ɗaura min da riba. Sannan kuma da tsofaffin bashi na da nake bin ka har da kuɗin atamfata.
Ke dai ki sha kuruminki, tunda rai ya samu abin da yake so. Kin ga ai sai godiya. Haba.
Kar ka manta ina nan ina bin ka kuɗin atamfata, daman bashin baka biya ni ba. Ga wani bashi akan wani bashi.
Alhamdulillah. Sahabi ko? Hello?
Abokina, lamarin nan bai yi ba, domin ɗazu muna gama waya da kai. Na kira ta domin in shaida mata cewa an samu direba. Abin da ta fara faɗa min shine a gaskiya idan ba siyan motar nan za a yi ba, sai dai a bar mata kayanta. Shi yasa na ce bari dama in yi sallar isha sai na kira ka in gaya ma cewa idan akwai wasu ɗan kuɗi a wajenka sai ka zo mu je mu same ta domin a samu a mallaki wannan motar. Amma yaya kake gani?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi abokina, duk duniya bani da ₦3,000 a yanzu da nake maka magana nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abokina, kana cikin jalala. Ya Allah Ubangiji ya baka ikon cin wannan jarabawa da kake ciki. Komai yayi farko akwai ƙarshe. Zaka ci wannan jarabawa.
Ba damuwa, to shikenan abokina, na gode. Allah ya bar zumunci.
Ba damuwa, ba damuwa. Allah ya rufa mana asiri. Na barka lafiya. Wannan rayuwa, wannan rayuwa. A ce mutum ya yi wata kusan nawa ba mota a hannunsa. Gaskiya mu direbobi akwai ƙalubale a tattare da mu.
A'a, wannan wani irin bala'i ne haka. A ce matacciyar motar ma da karɓanta wahala ne, a ce mutum ya same ta ma abu ya gagara. Ya Allah, Allah ka fidda ni daga cikin wannan hali na kunci da nake ciki. Kai.
A'a, yaya? An kamo kullum mota ne?
Wallahi ba su kawo ba, Saratu. Murna ta koma ciki. Wannan shine ta leƙo ta koma.
Kan bala'i? Wannan ai yaudara ce.
Ah, Saratu, mai motar ce fa ta fasa. Sai dai kawai mu yi addu'a Allah ya kawo mana wata hanyar nan gaba.
Ka zauna ka cinye min abinci cikin daɗin rai, yanzu ka zo min da wata magana, to wallahi sai ka biya ni kuɗin abinci na da ka cinye.
Kai, mata, mata, wato ke Saratu ba za ki taɓa yi wa mutum abu don Allah ba? Sai in kin fahimci zai ɗan samu kwabbai ko wata hanya da za ki mori wani abu daga cikinsa? Wannan wani irin rashin hankali ne. A nawa zaton da na faɗa miki ga halin da nake ciki, za ki jajanta min, ki taya ni alhinin abin nan, amma ke ta kuɗin tuwon ki kike, tuwon banza tuwon wofi.
Eh, haka ne. Ka faɗa ka ƙara faɗa. Akan me yasa zan maka biyayya bayan ka gagara sauke nauyin da Allah ya ɗaura maka?
To na ji Saratu, na gagara sauke nauyin Saratu. Duk ƙoƙarin da nake a cikin gidan nan ba ki gani ba? Aikin sani a rayuwa babu abin da yake dawwama, da arziki da talauci duka nufi ne na Allah. Allah yana ganin ƙoƙarin da nake.
Ka gama wannan falsafar taka da kake yi, don sai ka biya ni kuɗina, don wallahi ba yafe maka zan yi ba. Sai ka biya ni bashin da nake binka, ga kuɗin atamfana, ga kuɗin abinci na, har da kuɗin ruwana ma baka bani ba. Kai ka ma bani ni kaɗai ina ta magana, zaka bani ne kana ina.
Binani Global Air Services sun shirya tsaf domin kawo muku sabon salo na tafiya.
Domin tafiya ta kasuwanci, ziyara ko yawon buɗe ido, Binani Air na tare da ku domin biyan buƙatar ku a kowane irin lokaci.
Jirage na zamani, kujeru masu daɗin zama tare da kulawa daga ƙwararrun ma'aikata. Daga Abuja zuwa Legas, Kano da kuma Yola.
Ku sayi tikitinku a manhajarmu da ke Play Store ko kuma App Store ko kuma shafukanmu na yanar gizo Binani Air.
Domin yin bukin.
Binani Air za mu kai ka inda zuciyarka take so.
Binani Air, fly better.
Binani Air, fly better.
Wa alaikum salam. Barka dai.
Kana lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Abdallah, ina tambaya ne.
To Allah ya sa na sani.
Ina tambaya wani wai Malam Rayyanu.
A nan ne ai ni ne Malam Rayyanu. Amma lafiya?
Na san baka san ni ba. Suna na Faisal. Ni personal assistant ne na Alhaji Dan Baba, mai kamfanin Dan Baba Nigeria Limited. An turo ni ne na saita wasu abubuwa da suke faruwa a reshenmu na jihar nan. Sa'an nan mu ɗauki sababbin ma'aikata a kamfanin. Na duba file sai na ga sunanka a cikin long time serving drivers na wannan kamfanin. Amma saboda karyewar tattalin arziki da ya faru da kamfanin a shekarun baya da suka wuce, aka sallame ka a aiki.
Wannan haka yake. Wata 8 kenan babu abin da nake yi.
To albishir da zan maka shine mun dawo da kai aiki a yanzu.
Dan Allah yallaɓai, wannan maganar taka da gaske kake yin ta?
Kwarai da gaske. Wani ƙarin albishir da nake so in maka, yanzu ba a kamfani za ka yi aiki ba, a gidan oga za ka yi aiki. Ka san ya bar Abuja da zama, yanzu ya dawo gida da zama. Sa'annan za a ninninka maka albashinka compare to kuɗin da ake biyan ka a baya.
Ka na gode yallaɓai, na gode ƙwarai da gaske. Wallahi idan an yi haka an taimake ni.
Kar ka damu, idan ka shirya sai ka same ni a gidan Alhaji da yake GRA. Ba ɓoyayye ba ne, idan ka je GRA duk wanda ka faɗa ma sunan Alhaji, in Allah da zai nuna maka gidan.
An gama yallaɓai. Insha Allahu babu wani matsala, zan zo. Na gode, na gode. Allah ya saka. Na gode, sai na zo. Allah ya tsare. Hai, alhamdulillah. Allah maji roƙon bawa. Allah na gode maka. Kai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haba Saratu. Tunda na fita maimakon ki tashi ki ɗan yi aikace-aikacen gida ki kintsa, amma sai ki zauna kina ta chatting. Ki dubi gida sai ka ce gidan mahaukata.
Wai kai dan Allah Rayyanu, me yake damun ka ne? Daga zarar ka shigo gidan nan baka da aikin yi daga masifa sai bolokoko. Idan har hakan ya dame ka, me zai hana ba za ka share ba?
Yanzu Saratu, ni zan ɗau tsintsiya na share miki ɗaki kenan?
To sai me? Akan ka aka fara haka?
Ko me kika faɗa kin yi daidai. Yanzu in fita in nemo miki abin da zaki ci, kuma in dawo gida in ɗauki tsintsiya in gyara miki gida in share, ƙila abincin ma na dafa miki.
Eh mana. Idan har rashin tsafta ta dame ka, me zai hana ba za ka ɗauki tsintsiya ka dinga share-share ba, ka dinga tattara kayayyakin?
Ni ba ma wannan ba. Na shigo ne na faɗa miki da yardar Allah na koma bakin aiki.
Ban gane ka koma bakin aiki ba. Wani aikin kake nufi?
Haba Saratu, sai ka ce baki san sana'ata ba? Sana'ar tuƙin nan dai da nake yi tun kan na aure ki.
Daga jin irin wannan maganar, irin ta jiya ce. Don haka babu wani murnar da zan yi, ballantana daga baya ta koma ciki. Wai don Allah, me aka yi tuƙi ne? Kai kullum baya kake yi baka ci gaba.
A hakan ma alhamdulillah. Wallahi na yi zaton in na zo miki da wannan albishir, murna za ki yi ki guda ki taya ni farin ciki. Tun da dai wannan ke kina ganin ba sana'a ba ce, ni alhamdulillah na gode wa Allah.
A'a tsaya, ba wannan ba ne matsalata. Magana ta maganar atamfa ce da kuma bashin da nake binka. Tunda yanzu Allah ya sa ka koma aiki, kaga shikenan sai ka biya ni kuɗina da nake binka da kuma atamfata. Tunda dai yanzu Allah ya sa ka dawo bakin aiki, ni kawai zaka biya ni, da kuma dole dole fa sai ka biya ni bashin na fa, kuma ka bi ka ba da kuɗin atamfan nan. Dan wallahi sai ka biya kuɗin atamfan nan da bashin da nake binka, ai yanzu ka dawo aiki. Atamfa ce sai ka biya. Gaya ma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ya aiki?
Lafiya lau, sannu da zuwa ya gida. Shigo mana.
Alhamdulillah. Na zo wajen mai gida Faisal ne.
Eh, tabbas na san da zuwanka.
To masha Allah.
Idan ka shiga ciki yana ciki. In kai sa'a ma yana falon.
Oh, a gashi ma. To na gode. Yawa. Yawa mai gida.
Ka ƙara so Ka daina ce min mai gida.
Na gajiya. To.
Suna na Faisal, ni ma'aikaci ne a gidan nan kamar yadda kake.
Allah sarki. To ba damuwa insha Allah. In Allah yadda zan yi yadda kace mai gida. Haji Faisal.
Mu je, ba damuwa.
Ya to ba damuwa.
Talle, wallahi tallahi ka kawo min kuɗi na. Ka fi san halina sarai. Ka san halina, idan baka bani ba duk abin da na maka kai ka jawo kanka. Ni dai na faɗa maka. Ku zauna. Yawwa. Ya.
Alhaji, barka da fitowa.
Barka dai. Yawwa.
Wannan shine Rayyanu, shine direban da na kawo. Kuma na binciki fayil ɗin shi baki ɗaya, na ga ba shi da wata damuwa ko kaɗan.
Rayyanu ko? Masha Allah, ya yi kyau. Da fatan Faisal ya maka bayanin komai.
Ƙwarai da gaske. Ya mun bayanin komai, Alhaji.
Masha Allah. Kamar yadda ya faɗa maka, mai ɗaki na ne take da buƙatan direba. Shine Faisal PA na faɗa mar a samo direba nagartacce, ingantacce, wanda ya san abin da yake yi. Shine PA na ya recommending ɗinka a matsayinka na tsohon ma'aikacin kamfani na. Don haka na ji daɗi da ya zaɓo ka. Za ka zama direban Hajiya, kasance ni ban cika yawan zama ba. Za ka rinƙa tuƙa ta duk inda za ta je. Don haka bari na kira ta don gabatar da kai a gabanka.
Ina sake godiya, Alhaji.
Hajiya, Hajiya, ki zo ki ga sabon direban da aka kawo miki mana. Da zauna. Wannan shine sabon direban da Faisal ya samu miki, shi zai riƙa tuƙa ki. Sunan shi Rayyan.
Hajiya, Rayyanu ba shi da matsala kwata-kwata based on record ɗin shi na aiki. Insha Allahu za ki ji daɗin aiki da shi.
Hajiya, barka da fitowa.
Lafiya, sannunka da zuwa.
Da fatan dai na yi solving wannan problem ɗin yanzu. Hmm?
Yes, it's okay.
Ya jikin?
Lafiya ƙalau, Faisal.
To kin san dama zan yi tafiya, kamar yadda na miki alkawari ba zan wuce kwana 2 ba zan dawo.
Haka ne. To, Allah ya kiyaye hanya.
So na gode, ba sai kin raka ni ba. Zan tafi tun da ba kya jin daɗi. Yawa Faisal, bari in sa riga na sai in same ka waje mu je.
Laila, sakatariya, ai, Hajiya, ashe zan sake ganin ki a rayuwata?
Rayanu, kai ne?
Ƙwarai ni ne Laila.
Tarkon sihiri, tarkon sihiri, waza ya tausaya mini, na shiga damuwa.
Ashe zan sake ganin ki Laila ta a duniyan nan? Kuma fa ba gizo idona suke mun ba, ita ce. Kenan Laila ta yi aure? Alhaji ɗan baba ne mijinta. Wahi Laila, me yasa kaddara za ta sake haɗa ni da Laila? Bayan har yanzu ban warke daga taban da ta yi mini ba.
Malam Rayyan, lafiya ka zo cikin rana ka zauna ka zuba uban tagumi, ko dai akwai wani matsala ne?
A yallaɓai, babu komai, lafiya ƙalau, alhamdulillah.
A'a, Ka gaya min akwai matsala ne, in kuma akwai wani abu da zuwanka ka ga ba daidai ba sai ka gaya min, in Allah ya yarda sai mu yi shawara.
Insha Allahu yallaɓai.
So nawa zan gaya maka daina kirana da yallaɓai? Domin yallaɓai a gidan nan guda ɗaya ne, shine Alhaji. Ka kira ni da sunana Faisal kawai.
Na gode Haji Faisal.
Ina fata ka samu ƙarfuwa wajen hajiyar ko?
Ga dukkanin alamu dai na fahimci Hajiya mace ce mai sauƙin kai.
Eh, gaskiya Hajiya tana da sauƙin kai, ba ta da matsala. Shi kanshi Alhaji bai da matsala, amma za ka samu mita da kwazazzabo daga wajen shi. Amma Hajiya kan ba za ka samu haka ba.
So sai dai Haji Faisal, na ga Hajiya kamar ba ta da lafiya haka. So, me yake damunta haka?
Ai tun lokacin da Alhaji ya auri Hajiya take fama da rashin lafiya. To muna dai mata addu'a samun sauƙi, amma in ka kula da kyau kamar ba a san ranta Alhaji ya aure ta ba.
Allah sarki, Allah ya bata lafiya.
Amin. Ga Hajiya nan, ka je zai yi magana.
Laila, Hajiya, ina za mu je?
Kar ka damu, kai dai kawai mu je, idan ka fita kai hagu. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Hajiya.
Na'am malam.
Sannu da zuwa.
Sannu malam, ina wuni?
Lafiya ƙalau. Har an ƙaraso?
Eh malam.
To alhamdulillah. Yaya jikin naki kuma?
To, jiki da sauƙi zan ce, amma gaskiya ni ina sai a hankali.
Kina nufin ki ce har yanzu jiki ba sauƙi, Hajiya?
Gaskiya ba sosai ba.
To, lamarin dai akwai ban mamaki, amma ba abin da ya gagari Allah. Ci gaba da haƙuri, insha Allahu Hajiya za a samu lafiya. Gashi, ga wannan ko? Ki ci gaba da amfani da shi kamar yadda na faɗa miki a baya. Insha Allahu sauƙi na nan tafe, Hajiya.
Allah ya amsa.
Amin summa.
Na gode malam. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Insha Allahu zan tura maka da saƙo a asusunka.
To, Hajiya kuma haka? To, Allah ya yi albarka.
Kar ka damu. Amin ya Amin, na gode.
Allah ya ba da lafiya. Shikenan.
Amin malam. Amin malam. Na gode.
Hajiya, wai dan Allah me yake damun ki ne? Kamar ba Lailar da na sani a shekarun baya ba. Sa'an nan kuma na ga kamar wajen mai magani muka je. Dan Allah ki faɗa mu, me yake faruwa ne wai?
Ba komai Rayyanu, za mu iya tafiya kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laila, kuka kike fa? Haba Laila, dan Allah dan Annabi ki daure ki faɗa mu. Laila, baki san yadda nake ji a zuciyata ba idan naga hawaye na zuba a idanuwanki. Laila, dan Allah ki faɗa mun me yake damun ki?
Rayyanu, na ce maka babu komai, mun tafi kawai.
Laila, wallahi babu inda za mu je. Matsawar baki faɗa mun me yake damun ki ba. Haba Laila. Laila, ko kin manta matsayinki a wajena ne? Ashe akwai ranar da za ki shiga damuwa ki ɓoye mun? Bayan kin san zan iya yin komai domin na faranta miki. Look Laila, Laila, dan Allah ki faɗa mun me yake damun ki ne?
Rayyan, faɗa maka abin da yake damuna ba shi da amfani, saboda ba lalle ba ne ka yarda da abin da zan faɗa maka.
Haba Laila, ko kin manta matsayinki a wajena ne? Ta yaya za ki ce in kin faɗa min abin da yake damun ki ba zan yarda da shi ba? Laila, kada ki manta fa, ni ne Rayyan, masoyinki a da.
Na gode wa Allah, duk da rabuwar da na yi da kai a baya Rayyan, amma har yanzu kana so na.
Laila, kar ki manta, a yanzu ke matar aure ce. Aure ya riga ya shiga tsakanina da ke. Amma ina son ki sani, ni masoyinki ne na har abada. Ina son ki sani Laila, a yanzu na farka daga mafarkin da nake na tunanin cewa zan mallake ki. Ko a da Laila, kin fi ƙarfi na, balle yanzu da kike matsayin matar ubangidana, ni kuma direbanki.
Rayyan, ka sani ban taɓa son wani ɗa namiji kamar yadda nake son ka ba. Alhaji ɗan baba da kake gani, ba auren soyayya muka yi da shi ba. Zaman da ka ga ina yi a cikin gidansa ba zama ba ne na jin daɗi. Zama ne wanda muke yi da shi wanda ba shi da bambanci da zaman gidan kurkuku.
Ban fahimce ki ba Laila, me kike nufi da haka? Look Laila, don Allah ki faɗa min, ki mun bayani yadda zan gane.
Shi kenan, tun da ka matsa, bari in baka labarin abin da ke faruwa. Bayan na koma Abuja da zama a ofishin Alhaji, a can ma ni ce sakatariyarsa. A lokacin al'amuransa sun fara komawa baya, dukiyarsa na ƙoƙarin karyewa. Bankuna da sauran harkoki suka fara hura masa wuta. To daga nan ne mummunan ƙaddarata ta soma. Wata rana da daddare muna ofis ɗinsa, ya fesa min wani abu a fuska. Tun daga nan ban sake sanin inda nake ba. Sai da gari ya waye, na tashi na gan ni kwance a kan gadonsa cikin jini. Nan take na gane aikin gama ya riga da ya gama. Alhaji ya keta min haddina ba tare da aure ba. Ya cutar da ni, ya cuci rayuwata. A ranar na yi kuka kamar raina zai fita, na yi barazanar kai shi gurin hukuma, amma baki ɗaya abu bai yiwu ba. Daga nan ya kulle ni a ɗaki, sai da na yi kwana da kwanaki tukunna ya buɗe ni. Wani babban abin mamaki shi ne da ya faru. Tun daga ranar na ji ba zan iya saɓa umarninsa ba. Balle in tona masa asiri, duk da duk duniya babu wanda na tsana kamar sa. Ina nan ina nan, Haka kawai na ji wai an ɗaura aurena da shi. Kamar yadda na faɗa maka, iyayena sun daɗe da rasuwa. A hannun yar mahaifiyata nake. Ya zo har nan garin ya siye su da kuɗi. Na zama matarsa ala tilas. Ina nan zaune da shi cikin baƙin ciki da ɗaurewar kai. Kawai kwatsam na ji wata rana yana waya shi da bokansa. A nan ne na ji ashe asiri ya yi da ni. Bokansa ya sa ashe ya kwanta da ni. Ba shi ya kwanta da ni ba. Ya kwanta da ni domin dukiyarsa su dawo. Sannan ya sa ya yi ƙaryar aurenmu domin ya ci gaba da zama tare da ni. Wanda a zahirance muna zama mata da miji ne. Nan kuwa a baɗine ba haka ba ne.
Ban fahimce ki ba, Laila. Kina nufin Alhaji ɗan baba ba auren ki yi ba?
Babu auren da muka yi. Kawai shi ne rana a tsaka ya ce mun yi aure. Domin ina da tabbacin ba a ɗaura ba, kamar yadda na ji suna magana tare da bokansa. Ni ba matarsa ba ce, sadaka ne ya mai da ni.
Amma Laila, kin san da waɗannan abubuwan gaba ɗaya, amma baki gudu ba? Baki nemi wani naki ya shigo cikin al'amarin nan don ya taimaka miki ba?
Na faɗa maka ya riga da ya siya ‘yan uwana, sannan ba na iya bijirance masa da duk abin da ya faɗa ko na saɓa masa.
To amma me yasa haka, Laila?
Asirce ni yayi, kamar yadda na ji yana faɗa da bakinsa. A cewar bokansa, matuƙar ina tare da shi ba zai taɓa tsiyacewa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas Laila, Laila kina cikin jarrabawa. Jarrabawar ma babba. To amma Laila, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Insha Allahu za ki fita daga cikin wannan halin da kike ciki. Ki sani duk wuya duk rintsi ina tare da ke. Zan yi duk mai yiwuwa, Laila, domin na ga mun karya wannan asirin da ya miki.
Ba za mu iya karyawa ba, Rayyanu. Babu wanda ya isa ya iya karya wannan asirin da ya yi.
Haba Laila, don Allah ki daina wannan kuka. Me yasa za ki ce haka? Akwai cutar da bata da magani ne, Laila?
Na je gurin malamai da masu magani, amma duk abu ɗaya suke faɗa min. Babu wani canji.
Shikenan, ina jinki. Don Allah ki daina kuka. Me suke faɗa miki, Laila?
Asirin da Alhaji ya mun baƙin asiri ne wanda aka haɗa da kurwarsa da nawa aka ɗaure guri ɗaya. Matsawar Alhaji yana raye, asirin nan ba zai taɓa karyewa ba.
Laila, ban fahimce ki ba. Ban gane me kike faɗa ba. Kika ce asirin ba zai taɓa karyewa ba, matsawar Alhaji yana raye?
Rayyan, asiri ba zai taɓa karyewa ba har sai ranar da Alhaji ya mutu.
Ina, ina Laila, wannan ba gaskiya ba ne. Laila, ba gaskiya malaman nan suka faɗa miki ba. Insha Allahu Laila, ni zan samar miki da magani.
Rayyanu, kada ka wahalar da kanka domin babu gurin malamin da ban je ba. Wajen malamin nan da yanzu muka je shi ne na wajen 17 kuma duk zancensu ɗaya. Kuma shi ne wanda maganinsa ya karɓe ni kuma ya fahimci irin asirin da Alhaji ya mun. Don haka, ka manta da wannan zancen.
Laila, Laila, ki kwantar da hankalinki. Ba zan taɓa barinki a cikin wannan mummunan yanayin ba. Zan yi iyayina don ganin kin samu lafiya, kuma kin kuɓuta daga hannun wannan mugun mutum azzalumi.
Shikenan Rayyan, na gode da irin nuna damuwarka a kaina. Mu je Rayyanu, saboda mun jima kar a zargi wani abu a tsakanina da kai. Ka san duk da Alhaji baya nan, su Faisal suna nan suna sa ido, Suna kai masa rahoton iri daban-daban a kaina.
Shikenan, ba damuwa.
Tarkon sihiri, tarkon sihiri, wa za ya tausaya mini? Na shiga damuwa, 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 na shiga tarkon sihiri.
Har kun dawo kenan?
Eh wallahi mun dawo.
Na ga kun daɗe ni shine na ce bari in tambaye ka, na ga kun dawo ko kun bi wani waje ne?
Ka san duk da Alhaji baya nan, amma su Faisal suna nan suna sa ido a kaina. Suna kai masa rahotanni sannan da duk wani motsi na.
Ina da fata lafiya, ba jikin nata ba ne ya tashi ko?
A'a. Ba abu, lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Allah sarki. To amma ina kuka je ne haka kuka ɓata lokaci?
Na kai ta ta yi shopping ne, daga nan kuma sai muka wuce wani pharmacy ta sai magani.
Allah sarki Hajiya, kaga Hajiya kafin aurensu da Alhaji mace ce mai kazar-kazar, amma yanzu gabaki ɗaya abubuwan nata sai a hankali. Muna dai fatan Allah Ubangiji ya bata lafiya. Idan ka kalli Hajiya sai abin ya baka tausayi kamar ba macen da take auren hamshakin mai kuɗi ba.
Ta yaya za ta samu kwanciyar hankali bayan mai gidanku azzalumi ne na gani na faɗa? Allah sai ya saka mata wallahi.
Na ga ka yi shiru kamar kai ma baka da lafiya ko?
No, ba komai. Kawai ka san da yake bakunta ne, har yanzu bakunta bata gama sake ni na sake jikina da gidan ba ne shi yasa.
Ah no, feel at home, ka sake ka yi abin da kake so, gidan nan babu wani matsala. Ni ma ka gani ina ɗan zazzagayawa ne na ganka a nan. A yaran nan masu ba fulawa ruwa, ka san in baka zagaya su sai ga sun yi ha'inci.
Haka ne.
Bari in zazzaga.
Ok, ba damuwa.
Yawwa.
Haba, ka zo sai damun mutum kake, kana ta wani ƙoƙarin shan cikina, ta Allah ba taku ba. Insha Allahu, tun da Allah ya kawo ni gidan nan, sai na cire Laila daga tarkon da kuka ɗana mata. Azzaluman banza, azzaluman wofi, macuta. Dole na yi duk mai yiwuwa na taimaki Laila. Asiri, kuma asirin ma baƙi. Ashe ba banza ta rabu da ni ba tsawon shekarun nan. Na tabbata da Laila tana cikin hayyacinta, da ta neme ni.
Me kake har yanzu baka je ka kwanta ba? Sai sintiri kake kamar mai Safa da Marwa.
Ki je ki kwanta, ba na jin bacci ne.
Au, abincin ma da na aje maka baka ma ci ba kenan.
Idan na ji yunwa zan ci.
To, wannan kai ta shafa, cikinka ne ba cikina ba. Yawa ni ce ya batun magana kuɗin atamfan nan ne. Mama ta zo jiya karɓa.
Haba Saratu, wai ke sau nawa zan faɗa miki cewa ba ni da kuɗi ne?
Amma kai ka ce min fa ka koma aiki. Ko dai ƙarya kake min da yaudara irin wacce ka saba min kullum a cikin gidan nan.
Saratu, kin fi kowa sanin cewa ni ba maƙaryaci ba ne. Kin fi kowa sanin cewa kuma ni ba mayaudari ba ne.
To na ji, kai ba maƙaryaci ba ne. Tunda kana zuwa gurin aiki, yanzu kaga sai ka bani kuɗin atamfata.
Amma kin san cewa aikin albashi nake. Ba a biyan mu albashi sai ƙarshen wata.
Yanzu kana nufin ba za ka bani kuɗin atamfar ba sai ƙarshen wata kenan?
Oh, tun dama na ce zan baki ne? Yaushe na ce zan baki? Dakata Saratu. Na ji, ki bari in Allah ya sa na ɗauki albashina zan baki ko don na huta da wannan fitinar taki. Haba kin matsa mun.
Rayyanu, ni kake kira da fitina? To na ji dai. A haka ka ganni ka ce kana so na kuma ka auro ni. Ya zama dole zama da kuturwar uwa.
Kai, Allah ya sauwaƙe. Idan Allah ya haɗa mutum da mace irin Saratu, wallahi fitinar ta kaɗai ya ishe ka kai furfura tun kan tsufan ka yanzu.
Ai shi yasa na ga farfara a kanka. Shi yasa na ga farfara a kanka. To don haka in gaya maka bayan da za a yi hankalinka ya kwanta a cikin gidan nan har sai ka bani kuɗin atamfata. In ba haka ban ɗaga maka hankali, in ka bani kuɗin atamfata hankalinka ya kwanta, idan baka bayar ba kuwa ba zan taɓa ɗaga maka ƙafa ba in gaya maka. Kuma sai ka biya ni. Bari ma ka ji, gobe goben nan zaka biya ni kuɗina, ni ba sai na jira wani ƙarshen wata ba, kai ka san wannan, ni ba ban san wani ƙarshen wata ba.
Welcome to Binani Air, where excellence meets the skies. Fly beyond limits, experience modern aircraft and exceptional service designed around you. From the heart of Nigeria, we connect you to key destinations including Abuja, Lagos, Kano, and Yola. Whether you are traveling for business, reuniting with your family, or exploring new destinations, you can count on a smooth, reliable, and comfortable journey at Binani Air every time. Booking your flight is simple. Visit www.binaniair.com and reserve your seat in just a few clicks. Binani Air. Fly better,